To, makasudin haɗuwar mu a wannan rana daga waɗannan ɓangarori guda huɗu na Tijjaniya, Kadiriya, Izala da mahaddata Alƙur'ani shine domin ƙara wa junanmu sani. Kuma lokaci zuwa lokaci dama mukan yi haka, mu taro junanmu saboda me? Mu samar da zaman lafiyar al'umma a jihar Kano baki ɗaya. Hakika muna jin daɗi idan ya zamana cewa malamai suna amfani da mimbarorinsu akan kyakkyawar manufar da ta sa aka kafa shi mimbari ɗin. Don haka mimbari yana janyo al'umma ne zuwa ga fahimtar addinin Musulunci, shi kuma addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. To shi yasa a duk lokacin da wasu abubuwa suka taso, ba ma jan bakunan mu shiru, za mu ja hankali idan ɓangaren shugabanni ne, mu wa'azantar da su akan su ji tsoron Allah. Ya zama na cewar al'umma suke mulka, saboda su ma mu taimaka musu domin tsirar da su daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dukkanin mu duk masu mutuwa ne, za mu mutu kuma Allah zai tambaye mu. To haka kuma ɓangaren sauran jama'a mabiya, ya zama na cewar suna da'a, suna biyayya ga wannan shugabanci da Allah ya ba mu. Da Allah mu muka zaɓa da hannunmu ko su ne suka zaɓar mana, to abu dai ya riga ya tabbata. Saboda haka mu zamanto masu biyayya, masu yi wasu waɗannan shugabannin addu'a. To kuma abu na gaba, mun duba muka ga cewa shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi abin da muke kyautata masa zato da tsammani, shine wajen ciyar da wannan gari gaba, wannan al'umma an ciyar da ita gaba, daga ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, da ɓangaren abin da ya shafi harkar ilimi, da ɓangaren abin da ya shafi harkar da wannan lalacewar tsaro. To muka ga cewar akwai nasarori a cikin waɗannan ɓangarori daban-daban. Muka ga wannan shine abin da al'ummar mu take da buƙata. To muke ganin ya kamata ya masa adalci cikin al'amarin wannan shari'a tasa da ake kai. An zo an kawo mana wani abu mai harshen damo, abin da alƙalai suka faɗa a appeal court kuma da abin da kuma suka sake a takarda daban. To wannan sai ya kawo mana rikitarwa. To mu kuma addini mun sani, ko da sallah kake yi, idan aka ce kokonto ya aure ka, to saboda haka ka watsar da wannan kokonton, ka yi abin da yake gaban ka kawai. Da haka shi yasa muke kira da a yi masa adalci, a yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Ba ma son wani abu da daga baya za a zo a dinga cewa limamai ku kira al'ummar ku da Allah a zauna lafiya. To tuni mun riga mun isar da sakonninmu. Muna fatan a yi abin da mutane za su ji daɗi. Mutane sun zaku, sun damu, Abba suke so, Abba suke ƙauna, Abba suke da buƙata. Don haka idan akwai wata damuwa tsakanin su waɗanda suke gudanar da abubuwansu da wani mutum ko ɗaya ko biyu ko uku, to kada kuma ƙiyayyar wannan ɗin ta shafi miliyoyin al'ummar mutanen da suka zo suka zaɓi mutumin nan. Don haka muna fatan a yi abin da ya dace kuma a yi abin da zai taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya datar da mu.